بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللمصنف وللمسلمين والسامعين. Baya yan uwa masu albarka da iyayenmu masu falala, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya a shafi na 7, daidai faɗin malam al-aslul awwal, a asalin matani kenan na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda sharih Sheikh Salih Al-Fawzan ya ce al-aslul awwal min hadhihi al-usul as-sitta, min hadhihi al-usul as-sitta. Sheikh a matani yake cewa ikhlasu dini lillah al-aslul awwal. Dama kar mu manta, asali ne guda shida waɗanda Alƙur'ani da sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama suka ƙarfafe su ta kowane ɓangare. To, al'aslul awwal, jiya mun gama da gabatarwa da muƙaddima, yau kai tsaye za mu shiga ga ginshiki na farko, shine ikhlasu dini lillahi ta'ala wahdahu la sharika la. Shine tace addini, tsarkake addini ga Allah shi shi kadai mai girma da ɗaukaka, wahdahu, Allah kadai, la sharika la, ba tare da sanya masa abokin tarayya ba. Wa bayanu diddihi alladhi huwa shirku billah, tare da bayanin kishiyarsa wanda shine shirka ko cakuɗa bautar Allah da ta wani Allah. Wa kaunu aktharil qur'ani fi bayani hadha al-asl, da kasantuwar mafi yawan alqur'ani yana bayanin wannan asali ne, wannan ginshikin yafi bayani akai, min wujuhin shatta, ta fuskoki daban-daban, bi kalamin yafhamuhu ablad al'amma, yafhamuhu abladu al'amma, da zance da salon zance wanda abladu, in an ce ablad shine mafi daƙiƙanci. Shi malaka cewa da irin zancen da Allah ya yi a wurin, mafi daƙiƙancin gama garin mutane ma zai iya fahimtar wannan saƙo, zai iya fahimtarsa. Yace thumma lamma sara ala akthari al-ummati ma sa. Allah ya ce sannan bayan abin da ya faru na al'umma, al'umma ta canza, canjin da ya same ta ya same ta, azhara lahum ash-shaytanu al-ikhlas fi surati tanaqqus as-salihin, sai shaydan ya nuna musu ikhlasi amma a sura ne na tawaya da rashin ganin kima da darajar bayin Allah na gari. Haka shaydan ya suranta musu shi, wa taqsiri fi haqqihim, da kuma tauye musu haƙƙinsu. Wa azhara lahum ash-shirk billahi fi surati mahabbati salihin wa atba'ihim, sai kuma ya nuna musu shirka, shaidan kenan. Wa azhara lahum ash-shirk billah, sai shaidan ya nuna musu, ya bayyanar musu da shirka ga Allah madaukakin sarki a wata sura ta ita ce haƙiƙanin soyayyar bayan Allah na gari da kuma biyayya gare su. Haka shaidan yayi wannan aika aika. Wannan shine matani, sai mu koma sharhi. Yace al-aslu al-awwal min hadhihi al-usul as-sitta ikhlasu ad-din lillahi wahdahu la sharika la. Yace hadha aslu al-usul wa qa'idatu ad-din. Allah ya ce wannan asali ne, ginshiki ne cikin manya-manyan ginshikai, kuma ƙa'ida ce cikin ƙa'idojin wannan addini. Wa hadha huwa al-muta'arriqu bayna al-anbiya wa bayna al-umam. Wannan shine dalilin da yasa aka samu rikici da gumurzu tsakanin annabawa da al'ummominsu akan wannan babin ne na al-ikhlas, ta ce addini tsaf a barwa Allah shi kaɗai. Fal anbiya'u yuriduna an yusahhihu hadha al-asl, su annabawa so suke su gyara wa mutane wannan asali, su gyara musu shi, kowa ya samu ya gamu da Allah ba shi da matsala a wannan babi. Shine manufar da annabawa suke da shi ga al'ummominsu. Alladhi khalaqa Allahu al-khalqa min ajrihi, Wanda Allah ya halicci halittu ne gaba ɗayansu ta dalilin wannan, wannan ne dalilin halittar su baki ɗaya. Wa rabata sa'adatahum bihi, kuma ya alakanta, ya ɗaure abin da ya shafi jin daɗinsu da morewar rayuwarsu ta duniya da ta lahira da wannan asali, shine kaɗaita bauta da tace ta ga Allah Maɗaukakin sarki. Falaysa almuhim anna al-insana yasumu wa yusalli wa yukthiru min al-ibadat. Malam ya ce ba shi yafi muhimmanci ba mutum ya zamto yana azumi, yana sallah, yana yawaita ibada. Yace almuhimmul ikhlas, abin da yafi muhimmanci yayi wannan dan Allah. In sallah zai yi, yayi dan Allah. Idan azumin zai yi, Allah yake nufi da shi. Idan ibadoji zai yawaita, ya zamto kadaita Allah yake nufi da waɗannan ibadoji baki ɗaya, ba wani abu dalili na daban na shirka ko riya ko wani abu makamancin haka ba. Fa qalilun ma'al ikhlas khairun min kathirin ma'a adamil ikhlas. Mala ya ce kaɗan, aiki kaɗan tare da ikhlasi ya fi alheri fiye da mai yawa mara ikhlasi. Fa qalilun ma'al ikhlasi khairun min kathirin ma'a adamil ikhlas. Falau anna al-insana yusalli al-laila wan nahar, da a ce mutum zai zamto yana tsayuwa, ya sallaci dare, ya sallaci yini, da dare da yini gaba ɗaya sallah yake yi. Wa yatasaddaqu bil amwal, kuma yayi sadaka da dukiyarsa ko dukiyoyinsa, dukiya mai tarin yawa. Wa ya'malu al-a'mal, ya kuma aikata ayyuka nagari masu yawa, lakin biduni ikhlasin, sai dai kash ba tare da ikhlasi ba, da tsarkake ibada ga Allah, fala fa'idata fi amalihi. Allah shi babu fa'ida, ba amfanin wannan aikin nasa gaba ɗaya. Tsayuwar daren nan da ya gaba ɗayanta, da sallolin da ya da yini gaba ɗayansu, ba su da amfani in dai ba dan Allah ya yi ba, dan ba za su amfane shi ba. Li'annahu la budda min al-ikhlas, domin babu makawa, dole sai an samu ikhlasi. Wal ikhlasu ma'anahu, shi kuma ikhlasi ma'anarsa shine tarku shirki wa ifradullahi jalla wa ala bil ibada, shine ka ƙyale shirka ka kuma kadaita Allah da bauta. Wala ahada yastahiqu al-ibadata mahma balagha min al-kamal, babu wanda ya cancanci a bauta masa, mahma balagha min al-kamali, duk yadda ya kai a wurin matsayi da cika, wa min al-fadli, da yadda ya kai wurin falalar da Allah ya yi masa, ya fifita shi akan bayi, illa Allah, sai Allah shi kadai, shi kadai ne ya cancanci wannan. Amma duk darajar mai daraja, duk matsayin mai matsayi, duk matakin da mai matsayi ya taka, shi bai cancanci a ɗauki haƙƙin Allah na bauta a bashi ba. Lal mala'ikatul muqarrabun, Allah ya ce ba na nufin mala'iku har su, yana nufin har mala'iku al-muqarrabuna, makusanta, waɗanda su gaba ɗaya ma ba sa zunubi, ba sa laifi, ba masu da sha'awar da za ta sa su yi laifin. Amma tare da haka Allah bai sa a bauta musu ba daidai da ƙwayar zarra. Walal anbiya war rusul, mala ya ce har da annabawa da manzanni su ma baya halatta. Waɗannan ba ƙarshen tsarkaka kenan ba? Akwai wani mai matsayi da ya kai waɗannan matsayi? In dai matsayi ne da daraja ce da falala, ba wanda ya kai waɗannan annabawa da manzanni. A wani wurin a littafin malam, yana da wani littafi ana kiransa Tafsiru Kalimatit Tauhid. A can sai yake cewa ko da mala'iku makusanta, ya ce hatta Jibril, ya ce har da mala'iku makusanta, har Jibrilu, ba shine shugaban mala'iku ba? Yace to har Jibrilu shi ma baka isa ka ɗauki haƙƙin Allah. Yau kana neman abu, ka ɗaga hannu ka ce, "Ya Jibrilu, ba ni kaza. Ya Jibrilu, ka kare ni, an sa ni a gaba. Ya Jibrilu." Kana yin wannan shikenan, da kai da Abu Jahal mako mako ɗaya, in ka mutu akai baka tuba ba. Saboda Jibrilu ba wurin shi ba ne nan, shi ba a ce ba a kira shi don neman agaji ko ɗauki, tare da yana da iko ko bai da iko, kowa ya san yana da wannan ikon, yana da wannan ƙarfin, amma yana aiki ne da umarnin Allah, yana aiki ne da umarnin Allah. Wani lokaci Jibril alaihi salam ya ɗau lokaci bai sauko ba, bai zo wurin Annabi alaihi salatu wassalam ba. Ma'aikin Allah ya ce masa, "Me zai hana ka dinga yawan zuwa mana haka? Muna shauƙin haɗuwa da kai." Jibril alaihi salam ya ce, "Mu ai ba ma saukowa sai da izinin Mahaliccinmu subhanahu wa ta'ala. Mana sakowarsa ƙasa ya gana da annabawa ma sai da izini. Ya ce walal anbiya war rusul hatta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce haka nan da annabawa da manzanni su ma ba a ɗaukin haƙƙin bauta a bauta musu hatta Muhammad. Ya ce har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma ba a masa, ba za a yi masa ba. Ballantana waƙoƙi su zagaya, ka ji ana "Ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni." A dinga ɗauko wasu abubuwa waɗanda suke haƙƙin Allah ne subhanahu wa ta'ala, shi ke karewa, shi ke horewa, sai mu jingina shi ga annabi alaihi salatu wassalam. Ko a addu'o'inmu ka ce amin, sai ka ji an ce dan Rasulallahi, ko amin a dan wane ne, haka zaka ji ana ta magana. Mutane suna cewa amin ya hayyu ya qayyum, ko amin ya rabbal alamin. A masu tauhidi kenan ko? Su kuma sai su ce ga amin dan gausin dan giyasin. A waye gausin da giyas? Wasu manyan mutane ne wasu da suke ɗorawa a cikin haƙoƙi na Allah wanda su ma ba su rayu da su ba, ba ma sanya suka rayu ba. Ba ka faɗin haka, kuma ba nuna tawaya ba ne ga annabi alaihi salatu wassalam. A'a, wannan shine cikakkiyar girmamawa gare shi da cikakken bashi matsayin da ya cancanta, shine ka aje shi a inda Allah ya aje shi. Rasulun wa abd, manzo ne kuma bawa ne. Wannan haka Allah ya ambace shi, kuma shi ma bai yin girman kai, bai ganin ya fi haka. Isa alaihi salam shi ma bai lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah walal mala'ikatul muqarrabun. Isa alaihi salam bai taba girman kan ya kasance shi bawan Allah ba ne ba, bai taba yi ba, in ji Allah. Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah walal mala'ika. Haka mala'iku ba su taba ganin sun fi ƙarfin su zama su bayan Allah ba ne. Haka nan annabin Allah wurare daban-daban a Alƙur'ani Allah ya kira shi da bawa. Subhanalladhi asra bi abdihi. Sarki ya tabbata ga Allah da yayi al-Isra, shine tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Da wa aka yi wannan tafiyar? Bai ce da Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, sai ce bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Yace alhamdulillahi alladhi anzala ala, ya ce, abdihi al-kitab. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab. Allah da ya saukar da littafi akan wa? Gawa gabawansa, ya ce abdi. Wurare daban-daban a Qur'ani ga sunan kaca-kaca. Don haka ba mala'iku makusanta ba ya halatta ka ɗauka haƙƙin Allah ka kai musu, ba annabawa da manzanni ba, cikinsu har da jagororinsu, duk bai halatta mu yi wannan aikin ba. Wanda kuma ya aikata haka lallai ya warware wa kansa la ilaha illallah, Allah ya tsare mu. Walal anbiya war rusul, ya ce walal awliya was salihin was salihun, walal awliya was salihun. Haka nan banda annabawa, banda al awliya waliyan Allah, was salihuna da bayan Allah na gari, mutanen kirki, dukkan su gaba ɗayansu. Na farko ya fara da mala'iku makusanta, da annabawa da manzanni, da kuma waliyai da salihan bayi. Ba waɗannan ake bautawa ba? Galiban su ne waɗanda ake bauta musu a babin kyautata zato, a babin makusanta Allah ne, a babin mutane na gari ne. Sai bawa ya ga cewa mu ba za mu iya kaiwa ga Allah ba, wahayin shaidan kenan. Kai ba za ka iya kaiwa ga Allah ba sai ta hanyar waɗannan. Da haka gwara ka ɗauke su a matsayin tsani, tunda su har suka mutu a matsayin mutanen kirki aka san su. Haka shaidan yayi wannan wahayi. Amma Allah subhanahu wata'ala ba haka ya ubarce mu ba, ba haka ya bautar da mu ba. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka, ya kai Muhammad, game da ni sallallahu alaihi wasallama, sai ce ka gaya musu ina nan kusa, in ji Allah da kansa. Ina nan kusa kuma ina ansa kiran mai kira idan ya kira ni, ina amsa addu'ar mai addu'a idan ya yi addu'a. Kaga bai ce su tambaye ka ba, kai kuma sai ka tambaye ni, ni kuma sai in baka, kai kuma ka kai musu. Kaga an samu tsani kenan. To wannan ba addinin mu ba ne ba, addini ne na Nasara, na Kiristoci. Su ne in kai addu'a ka gama, a ƙarshe In baka ce "in Jesus name" ba, addu'a ka an wargo maka kayanka. Ko ka ce da sunan Yesu Almasihu, to sai a karɓi addu'anka, sai ka bi ta jikin ta tsanin nan, saboda shi shine mai ceto a riwayar su, a ce wasu. Mu babu wannan yan tsaka tsaki, na'am, babu wannan tsanin. Mu an cire mana tsani, kai tsaye aka ce mu je wurin Allah madaukakin sarki. Amma akwai dalili da suke kafawa, ban san ya za ku kalle shi ba. Cewa suke yi, yanzu kai idan za ka je gidan sarki ko kuma za ka wata fada, kawai sai ka ɗebi jiki ka ce za ka ganin sarki ha kawai, kuma sai a baka ka wuce? Sai Allah ne za ka je wurin Allah kai tsaye ba tare da ka bi ta jikin auliya'u da salihuna, ka je wannan makabartar, ka je wannan wannan ɗin, ka je ka kai kanka wurin bayin Allah da ya yarda da su, sai su su haɗa ka da Allah. Yaya wannan hujjar? Ta zauna? Wai yadda ake zuwa wurin masu mulki da masu sarauta da masu matsayi ta hanyar kamun kafa da waɗansu makusanta. Ka san wannan a matsayin yana makusancin sarki ne a fada, sai ya haɗa ka da wannan, wannan mai haɗa ka da wannan, sai ka je ka kai kan gaban sarki ko ka je ka kai kanka gurin gwamna ko shugaban ƙasa. To waɗannan misalan yadda su kwakwalwarsu ta buga musu shine yadda wannan yake haka shi ma Allah yake. Da haka sai kai kamun kafa da bayan Allah nagari, amma kai kana zunubi. Ga bayan Allah masu kwana a zaune akan buzu, tun da aka san su haka aka san su. Ga bayan Allah da mai rawani carbinsa ya kai ɗan dubu, akwai mai ɗan 2,000 ma, kwana suke suna ja. Kai kuma ka yi can ka ɗan yi kwalashe a can, ka yi can, ka yi can, zunubai can da can ga suna. Kawai sai ka tafi kai tsaye bayan baka bi ta wurin waɗannan ba. Sai shi a'a. A nan ɗan uwa mai albarka, in ka lura da kyau za ka ga su sun suranta Allah a surar da Allah ya wuce nan nesa ba kusa ba. Akwai dalilan da suka sa waɗannan suke neman ‘yan isu, wanda Allah duk baya neman waɗannan. Na farko dai su suna da tauyayyen ilimi. Yanzu in sarki yana zaune a nan, ya isa ya san duk abin da ke gari, ko sai an kawo mai rahoto? Waɗannan da suke muku iso ɗin, yawanci akwai waɗanda su ‘yan aiki ne, ko dai a jefa su ma ‘yan leƙen asiri, wanda su suna shi yana amfana da su, su ma suna amfana da shi. Waɗannan da kake gani suna iya sawa a sauke wane, kuma suna iya sawa a ɗora wane, saboda tasiri da suke da shi a fada. Shi Allah wa ya isa ya masa haka? Ilimin Allah irin ilimin waɗannan ne? Ko shakka babu, shattana baina musharriqin wa mugharribi, hannun riga akai. Ko kuma suna jin tsoron mulkin su, haka kawai yanzu ka zo ka shige kai tsaye ka shigo, suka san da me ka zo. Ka zo kila ka sa a musu juyin mulki, ko ka sa a yi musu kaza, ko ka ba su wata guba ko wani abu. Wannan tsoron kaɗai ba ya isa su sa a tattoshe hanyoyi ba, sai wanda aka tance, an tankaɗe, an rairaye, an tace, sannan a bar mutum ya shigo. Wannan illar akwai ta ga Allah. Da haka duk mai tauhidi lafiyayye ya san wannan hanyar ba hanya ba ce mai ɓullewa, kuma misalin da suka yi misali ne wanda yake yani wani abin wurgarwa. Wani clip yana nan yana yawo, ya ce ni Wali ɗan Nasiru, ni da kai a wannan teku, kar ka kuskura wani abu ko ka ga jirgin ruwan nan yana tangal-tangal ka kira Allah a nan wurin. A irin wannan mukamin ba a kiran Allah, ni za ka kira. Amma ka kira Allah a nan matsayinka bai kai ba. Da haka abin da ya kamata ka yi, ka kira ni, ni kuma sai in sai ko ga abin ya faru. Ya ce ya Allah, yana kiran Allah sai ya nitse. A riwayar tasa, nitsewarsa ke da wuya, sai ya sa hannu ya tsamo shi, ya ce ba nan na gaya maka karka kira Allah a nan wurin, irin nan wuraren karka kira Allah ba? Ai ba a kira, matsayinka bai kai ba, matsayinka bai kai ba. Sai su da suke kwana akan buzu, su ne za ka gaya musu, su su haɗa ka da Allah.
To kuma Allah ga abin da Allah ya ce, shi yasa jiya malam ya ta mana nanata mana cewa ga Qur'anin ana ta karanta shi, ana ta karanta shi, ana ta karanta shi, amma manufar shine in samu tarin lada, in samu kariya, in samu albarka, amma shiryuwa da shiryar Alƙur'ani da yawa cikin musulmi ba su ɗora, ba su damu da wannan ba, ba su ɗaga kansu akan wannan ba, ba shine ya dame su ba. Don haka malam ya yi mana wannan fayyacewa a nan ƙarara, ya kira mana bayan Allah wanda suke tsarkakakku. To waɗannan kowa ya san tsarkakakku ne, nagari ne, duka guda hudun nan, da mala'iku, da annabawa, da manzanni, da salihan bayi, da auliya'u, duk na kirki ne. To wasu kuma ba ma na kirkin ba ne, a hakan kuma ake bauta musu. Ya ci gaba da cewa hadha huwal aslu, wannan shine asali ga duk wanda ya san Allah. Saboda baka da mafi girman jari a duniyan nan irin ka bar duniyan nan kana da tauhidi. To shine asalin. Yace wala yatahaqqaqu hadha al-asl illa bi tarki shirki. Wannan asali ba zai taba tabbata ba kuma sai ka bar shirka. Bi ma'ana in ka yi tauhidi kuma ka nisanci shirka. Amma man yakhlitu bayna al-ibadati lillah wa bayna ash-shirki bi ghayrihi, amma wanda yake cakuɗa tsakanin bauta wa Allah da bauta wa wani Allah, fa hadha amaluhu habitun. Allah ya ce wannan aikin sa ɓatacce ne, lalatacce. Allah ya tsare mu. Wa amma alladhi yukhlisu amalahu lillah, amma wanda yake tsarkake aikin sa ga Allah, fa hadha huwa as-sa'id, wannan shine wanda ya rabauta. Walau kana amaluhu qalilan, ko da aikin sa dan kaɗan ne, bai tara aiki da yawa ba, komai kankantar aikin, in dai dan Allah yake yin aikin kuma dan Allah yayi, to wannan yafi samun rabauta fiye da wanda ya aiki da yawa amma ba dan Allah ba. Fa qalilun min al'amali ma al-ikhlasi fihi al-khair wa fihi an-najah. Mala ya ce aiki dan kaɗan, aiki wanda yake kaɗan amma akwai tsarkake shi da tace shi ga Allah shi kaɗai, fihi alkhair, ya ce a cikin wannan akwai alkhairi duk da kaɗan kasantuwarsa kaɗan ɗin, wa fihi naja, kuma akwai tsira da wannan aikin. Wa hadithul bitaqati la yakhfa. Mala ya ce ga hadisin bitaqa nan bai ishe ku misali ba, ba boyayyen hadisi ba ne ba, ba zai ɓuya gare ku ba. Menene hadisin bitaqa? Bawan Allah ne cikin bayan Allah, ranar alkiyama aka tayar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayar da wannan bawa, ya tambaye shi game da ayyukansa. Aka dinga fito masa da files ɗinsa ɗaya bayan ɗaya, ya ga tarin ayyukan asha him ga sunan kowanne a cike, ba wata rijista cikin rijistocin da sunayensa ke kai face cike take da ayyukan asha wanda Allah baya so kuma bai yarda da su ba. Allah ya tsayar masa da hujja, ya ce to me zaka ce? Ya ce yau me zan ce ya Allah, ga aiki ga su kuma sun tabbata, kuma na san na yi, ba wurin da aka ce na yi ko inda aka ce naje ko abin da aka ce na aikata wanda ban yi ba ya Allah, ni me zan ce yanzu? Ai bani da ta cewa. Ba ka da wani aikin kirki? Bawan Allah ne ya ce wani aikin kirki ne zai iya ja da wannan tilin kayan zunubi? Wani aikin kirki nake da shi? Kaga wannan ya riga ya saduda. Allah ya tsare mu. Amma shi tashi ta yi kyau. Allah ya ce bala, kana da wani aikin kirki, tabbas kana da aikin kirki. Sai aka fitar da wata 'yar takarda, ita ce bitaqa din. Shi yasa aka sa wa hadisin hadithul bitaqa. Hadithul bitaqa, in ka ce bitaqa wani kamar abun da ake yanzu bitaqa an ka ce shine ID card a larabcin yanzu. Aka fitar masa da 'yar wannan takardar, a ciki akwai la ilaha illallah, a rubuce akwai la ilaha illallah. To mun yi imani duka akwai almizan ranar alkiyama, ma'auni, wanda kowa ya san ma'auni yana da tafi biyu ko? Mai nauyin shine zai yi ƙasa, mara nauyin ya yi sama. Sai aka tara waɗannan tulin kayan zunubin nasa a gefe ɗaya, a tafi ɗaya. Sai aka ɗauko wannan la ilaha illallah da ya faɗe ta da ikhlasi, da gaskiya, da miƙa wuya, da sallamawa, da dukkan sharuɗan la ilaha illallah, ya faɗe ta, sai aka ɗora wannan iya ita kawai akai, farajahat bihin na la ilaha illallah.
Sai la ilaha illallah ta rinjaye duka tilin wannan zunubin gabaki ɗaya. Malamai suka ce shi wannan ya musulunta ne a aiki, ga aiki manya-manya, bai samu aikin da'a ba. Wasu mu ce a'a, in ya musulunta ne dama aikin gaba ɗaya sun an shafe su. Da haka musulmi ne cikin musulmi, amma kuma zunubi kullum cikinsa yake, na yau daban na gobe daban, amma fa baya shirka, bai taɓa warware la ilaha illallah tun da yake. Shi dai zai je ya abin sa, ya sha giya sai ya zinar sa, ya luwaɗin sa, ya abin da ya ga dama, amma shirka, ya bauta wa wani wanda ba Allah ba, ko ya cakuɗa bautar Allah da wani Allah, abin da bai taɓa yi ba kenan. Don haka la ilaha illallah sa tana nan tangararau kalau take, shi yasa ta amfane shi ranar alkiyama. Wallahi ta rinjaye duk tilin zunubin nan. Shi yasa da yawa malamai suke cewa duk kankan da mutum zai a duniyan nan, kar ya kuskure ya je wannan wurin, saboda asarar duniya da lahira ta kare ga wanda ya mutu yana shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa qawluhu subhanahu innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wala ya ce rajulun yub'athu yawm al-qiyamati tu'radu alayhi a'maluhu. Wani mutum ne ranar alkiyama za a tayar da shi, tu'radu alaihi a'malu, za a bujiro masa da ayyukansa, maktubatan fi sijillat, rubutattu a rijista, a faifai ko kuma fayil fayil da aka rubuce ayyukansa. Kullu sijillin minha maddal basar, kowace daga cikin waɗannan takardu, kowace rijista aka ɗauko ta sunansa, maddul basar, iya ganinka kawai, iya ganinka na zunubi aka rubuta a ciki. Mamlu'atan bisayyi'at, cike take da zunubai. Tuda'u hadhihi sijillat fi kiffatin, sai a ɗora waɗannan tarin takaddu a tafi ɗaya na wannan sikeli na abin da ma'auni. Wa tuda'u hadhihi albitaqa allati fiha la ilaha illa Allah, sai a ɗora wannan bitaqa, wannan yar takaddar da take rubuce a jikin, yake rubuce a jikinta la ilaha illa Allah. Qala hadha ar-rajul, wannan mutumin ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah min qalbihi, tun daga ƙoƙon zuciyarsa ya faɗe ta, bi ikhlasin, tare da ikhlasi, tsarkake ibada ga Allah, ma'ana dan Allah yayi, wa yaqinin, tare da yaqini, ba tare da tantama ko kokwanto ko taba ba, babu ko ɗaya a ciki, baya shakku, yana da yaqini, wa iman, da kuma imani. Farajahat hadhihi alkalimatu bi jami'i sijillat, sai wannan kalma ta rinjaye duk tilin wannan zunubai da ke rubuce a nan. Fatashat bi jami'i sijillat, sai ta rinjaye gaba ɗaya waɗannan a tarin takaddu. Tirmizi ya rawaito wannan hadisi a lamba ta 2639. Ibn Majah ma ya rawaito wannan hadisi a lamba ta 4300 daidai. Malam ya ƙara nuna mana girman mahimmancin la ilaha illallah lafiyayya da wannan hadisi. Hadha huwa al-ikhlasu, malam ya ce wannan shine ikhlasi. Fa huwa ma qalaha mujarradu lafz. Malam ya ce ba wai ya faɗe ta ba ne kawai da fatar baki, kawai la ilaha illallah. Ya wannan ai Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukai ma na duk duniya, yana faɗin ta aiko, ya faɗa. Tare da haka yana cikin kokon wuta, yana ƙasan ƙasan wuta. Dan Allah ta amfane shi? Me ya hana ta amfane shi? Saboda zuciyarsa ta kulle kafirci, bakinsa ya furta musulunci. Mu ko a nan wurin, musamman a nan garin, da wuya ka ga baka da wani aboki da ka sani wanda ba musulmi ba ne ba, wani abu ya faru ya ce la ilaha illallah. Kowa ya sani da a nan, da yawa suna faɗi la ilaha. To wannan la ilaha illallah yaya? In dai faɗin ta ne kawai, ai su ma dai sun shiga kenan. Kenan ashe ba furta ta da harshe ba ne ko da fatar baki kadai ma'anar, a'a, ta dira kokon zuciyarka kuma ka ɗauki ma'anar da kuma duk abin da ta ƙunsa na sallah da azumi da zaka. Waɗannan ana kiransu muqtadayat ko huququ la ilaha, haƙoƙin la ilaha illallah. Shine da sallah, kayi sallah, kayi azumi, ka biyayya ga iyaye, kayi duk abin da yake a cikin musulunci. Wannan duka haƙoƙin la ilaha illallah ne. To su ba su yi wannan ba. Inda ba dan haka ba, da yawa daga cikin waɗanda ba musulmi ba a arewa, wannan kalma dukkan sun suna faɗinta. Kai a yaren Hausa ma kawai, in kana cikin yaren Hausa, da wuya kai kalma 10, 20, 30 Baka faɗi kalmomi irin waɗannan ba. Da wuya. Ni na taɓa yin abokin da ya faɗi wannan kalmar shi, la haula fi sha'atillah. Muna aji ɗaya. Ya ce, kai, ka san kalmar nan kuwa? Ya ce, ni ba sai in sauke ma Fatiha ba ma yanzu. Gaba ɗaya Fatihatul Kitabu ma ya iya Fatiha gaba ɗaya, ko ba musulmi ba ne, ya san na sani. Ba ruwan shi. Kuma suna nan da yawa. Don haka ba mujarradin faɗa ba ne ba. Shine malam yake cewa hadha huwa al-ikhlas. Wannan shine ikhlasi. Fa huwa ma qalaha mujarrad lafz. Ba wai ya faɗe ta ba ne kawai da fatar baki. Wa inna ma qalaha, ku sani kadai ya faɗe ta ne arifan bi ma'anaha. Ya san ya faɗe ta yana masanin ma'anarta. Mu'taqidan bima dallat alaihi, kuma ya ƙudurce abin da take nuni zuwa gare shi wannan kalma ɗin. Lakinnahu, sai dai shi, mata qabla an yatamakkana min al'amal. Shi wannan mutumin ya mutu kafin ya samu damar yin ayyukan da za su taimaka wa la ilaha illallah ɗin, ko in ce haƙoƙin la ilaha illallah bai samu damar aikata su ba. Fa kaifa billadhi indahu a'malun kathiratun salihah. To ku bani labari game da wanda ya kasance yana da ayyuka masu yawa, salihatun, ayyuka na kirki, wa khalisatun, kuma ayyuka nagari waɗanda ya tace su dan Allah, khalisatun liwajhillahi azza wa jalla, wanda yayi ayyukan nan ne duka dan Allah. Yace hadha fihi dalalatun ala anna al-ikhlasa. Yace wannan akwai dalala, abin da yake nuni ala anna al-ikhlasa wa in kana qalilan, da yake nuni ga cewa lallai ikhlasi ko da ya kasance ɗan kaɗan ne, faqad yunjillahu bihi sahibahu. Da yawa Allah subhanahu wa ta'ala yana tsamar da ma'abotan wannan kalma da suka faɗe ta dan Allah, ko da aiki ɗan kaɗan ne. Wa yukaffiru anhu jami'a dhunubi was sayyi'at, kuma yana kankare wa mutum gaba ɗaya zunubansa da kuma dukkan kurakurai da ya aikata a rayuwarsa. Wa annahu idza faqada al-ikhlasa, kuma lallai shi idan ya rasa ikhlas, ya rasa bauta wa Allah ko tace bauta ga Allah, fala fa'idata min kasratil a'mal, babu fa'ida, babu amfanin yawaita ayyuka matuƙar babu ikhlasi a cikinsu. Malam ya ce wa bayanu diddihi alladhi huwa shirku billah. Daga nan zance bayani akan ikhlasi ya kare. Yanzu malam zai kuma ɗauki wani sabon faifai. Yace wa diddu tauhid ash-shirku billahi azza wa jal. Yace kishiyar tauhidi shine ash-shirku billah. Jiya mun yi ta'arifin kowanne. Mun yi bayanin menene tauhidi a yaren Larabci, menene tauhidi a yaren shari'a, mecece shirka a yaren Larabci, mecece shirka a yaren shari'a. Don haka abin da muka fahimta shine daidaita wani Allah da Allah cikin abin da yake banci Allah shi kaɗai. Wannan shine shirka. Fattauhidu huwa ifradullahi bil ibada. Tauhidi kuma kaɗaita Allah da bauta. Wa shirku, shirka, huwa sarfu shay'in min anwa'il ibada bi ghairi Allah azza wa jalla. Shine ka karkatar da wani nau'i cikin nau'ukan bauta ga wani Allah mai girma da ɗaukaka wanda ba Allah ba. Kazzabhi, kamar yanka, mutum ya yanka ba dan Allah ba. Kaga mutum ya yi yanka amma ya ce a kai jinin, ko a je a bayar da naman amma jinin kawai ake so. Saboda ya yi sabuwar mota, sai a ɗebi jinin nan a zuba a jikin mota, ko kaga an yi rubutu a jiki. Wannan duk wanda kaga motarsa da jini, ka tani umarnin aljanu ne ya sa ya wannan aikin. Umarni ne daga aljanu ta hanyar waɗannan mugayen shehunan nasu waɗanda suka sa su su yi haka. Ma'ana kariya na wannan sabuwar mota, Allah ya tsare ta daga hatsari. Dan Allah wa ke tsarewa? Sai an sa hannun shaidani ko sai an sa hannun aljani? To haka nan za su sa su su yi yankan nan. Kuma a ce ga inda za a je, naman ma ga inda za a je a kai shi, ga waɗanda ake so su ci, ga lokacin da za a bayar. Wannan ba yanka ba ne don Allah. Yanka da muka sani don Allah sanannu ne. Yanka da za ka yi na sallah ƙarama ko sallah babba, ko kuma yanka na kasuwanci, ko yanka na kawai haka nan ka ci ka more ka ci daɗi. Amma ko da kaza ce, komai ƙanƙantanta, ka yanka ta da umarnin waɗannan, wannan ba shi da bambanci da wannan yanka da muke ji wanda yake fitar da mutum daga musulunci, Allah ya tsare mu. Kazzabhi, kamar yanka, Wan nadhri, da bakance ko kuma ka ce alwashi. Alwashi cika shi abu ne mai kyau da Allah ya yabi masu cika alwashi ko bakance. Shine mutum ya ce, ya Allah, idan ka min kaza, na yi alkawari ni ma zan yi kaza. To wannan shine abin da yake alwashi. Yi ɗin makaruhi ne, ka yi abinka kawai, ka yi aiki. Ya Allah, in ka bani ɗa ko ka sa matata ta haihu lafiya, ya Allah, zan yi azumi 10 misali. Ka yi azuminka guda 10, makaruhi ne sai ka sa wannan sharaɗin. Amma kuma in ka yi, to ya zama ga Allah kaɗai za ka yi. Sannan in kai ga Allah ɗin, to dole ka cika shi. Kuma cikawa shine Allah yake yaban masu, ya ce yufuna bin nadhri, yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Su cikin yabo da Allah yake yi ga bayin Allah nagari, suna cika alwashi ɗin nan. To sai Allah ya yabi masu cika alwashi, amma bai yabi waɗanda suke yin alwashi ba. Da wannan malamai suka ce makaruhi ne. Ya Allah, in ka bani sa'a a jarabawa zan yi kaza. Ya Allah, in ka bani, duk waɗannan makaruhi ne yi, amma in ka yi kuma, to kuma ya zama wajibi ka cika. Waddu'a, ya ce haka nan addu'a, wal istighatha, da neman agaji, duka waɗannan ba a yi ga wani Allah. Ila akhiri anwa'il ibadat, har zuwa ƙarshen wasu nau'uka daban-daban na bauta. Hadha huwa shirku, ya ce to wannan yin ayyuka irin waɗannan shine shirka. Wa shirku al-maqsudu huna, ya ce shirkar da ake nufi a nan, huwa shirku fil uluhiyya, ana nufin shirka game da tauhidin uluhiyya. Amma shirku fil rububiyya, amma shirka a tauhidin rububiyya, fa hadha ghairu mawjudin fil ghalib, wannan mafi yawa babu shi, babu shi mafi yawa, saboda rububiyya kowa ya yarda da rububiyya, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ya san Allah ya halicce shi, Allah ke azurta shi, Allah ke juya, yake saukar da ruwan sama, shi ke jujjuya al'amura. Duk wannan babu wanda yake, in dai ba masu girman kai ba. Su ma masu girman kan Allah ya faɗa cewa a zuci sun yadda, kamar irin su Fir'auna. Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, sun yi musunta amma zukatansu kuma suna da yaƙini kan cewa lallai tabbas wannan daidai ne kuma gaskiya ne. Fal umamu kulluha muqirratun bi tauhid rububiyya. Mala ya ce al'ummomi gaba ɗayansu sun tabbatar da tauhidin rububiyya ittiraran, a bisa tilas. Lam yajhadhu illa man tazahara bil inkar, ba wanda yayi musun tauhidin rububiyya sai wanda yake bayyana inkari kawai. Ma'a annahu ya'tarifu bihi fil batin, tare da cewa a zuciyarsa ya yadda da shi. Li'anna al-iqrar bihi daruriyyun, domin tabbatar da tauhidin rububiyya abu ne wanda yake na larura, ba yadda ka iya da shi. Fal jami'u ya'rifu anna hadha al-khalqa wa hadha al-kauna la budda lahu min khaliq. Kowa ya san wannan duniya da waɗannan halittu ba yadda za a ce babu mai su, dole akwai wanda ya yi su. Wa hadha al-khalq alladhi yasiru la budda lahu min mudabbirin. Hakanan dukkan waɗannan halittu da ke kaiwa suke komowa, dole akwai wanda yake jujjuya al'amuransu. Laysa mawjudan bi mujarradi as-sudfa wa mawjudan min nafsihi. Ba wai haka kawai ba, abin kawai ya zo ya faru sudfatan, e bai san daga, ba a san daga ina ba, a akwai wanda ya samar da su, ko kuma shi abin ya samar da kanshi. Shi yasa Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Shin ko su suka halicci kansu ne? Shin an halicce su ne ba daga komai ba? Ba wanda ya halicce su? Am humul khaliqun, ko su suka halicci kawukansu? Am khalaqus samawati wal ard, ko su suka halicci sammai da kasai? Bal la yuqinun, bari su din ba su da yaƙini. Allah ne yake mayar da martani ga waɗanda suke musun abubuwan da suke shafi rububiyar Allah. Fal iqraru bi tauhid rububiyyati daruriyyun wa fitri, lakinnahu la yakfi. Ka yarda da tauhidin rububiyya wani al'amari ne wanda yake na larura kuma na fitra, sai dai shi kadai baya wadatarwa. Lam yakfi al mushrikina iqraruhum bihi kama fil Qur'an. Mushrikai da suka yadda da shi, Allah in ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Inda zaka tambaye su waye halicci sammai da ƙasa, za su ce maka Allah ne. Amma tare da haka wannan bai shigar da su musulunci ba. Fal Qur'anu sarihun fi hadha, al Qur'ani qarara bayani. Wala in sa'altahum man khalaqahum, ay madha yujibun, da me suke ansawa? Yujibuna Allah, cewa suke Allah ne. Ai Allahu huwa alladhi khalaqana, suna cewa ai Allah shine wanda ya halicce mu. Hadha tauhidur rububiyya, wannan shine tauhidur rububiyya. Fal matlubu huwa tauhidul uluhiyyati, abin da ake nema shine tauhidul uluhiyya. Hadha alladhi hasala fihi an-niza', A wannan ne aka samu jayayya, wal khilaf, aka samu saɓani, wal khisam, aka samu husuma bainar rusuli wal umam, tsakanin manzanni da al'ummominsu, wa bainar du'ati ila Allah wa bainan nas, an samu sa'insa da saɓani da jayayya tsakanin masu kira zuwa ga Allah da sauran mutane. Hadha huwa alladhi fihi al-khusuma, akan wannan ne ake da saɓani ko sa'insa, fihi al-qital, akan shi ne aka yi yaƙe-yaƙe, wa fihi ma yata'allaqu bidhalika, wa fihi ma yata'allaqu bidhalika min al-wala'i wal bara' wa ghairi dhalika. A cikin shi ne ake samun duk abin da yake rataye da irin wannan na alwala'u wal bara. Ma alwala'u shine so dan Allah, wal bara'u kuma ki dan Allah, da waɗansu waɗannan duk suna da alaka da wannan ne. Wannan shine gaba da ya kamata sai mu tashi a nuqta ta huɗu idan Allah ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu gaba ɗaya aladan wanda ne kuskure kuma Allah ya fi mini. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khaira.